سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى تابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To, muna magana, mun fara magana a cikin littafin Muwatta'ul Imam Malik, Allah ya ƙara masa yarda, a cikin Kitabul Aqdiya. Muna babi na 37 a ciki, babul qada'i fil umra. Mun yi magana gwargwado akan umra da abin da yake nufi. Wato, kamar yadda muka sani, abubuwa ne suna nan da yawa. A umra, sukna, ariya, itraq, minha da sauransu. Dukansu suna da dangantaka da juna. Wato shine a mallaka ma mutum manfa'a, amma rakba ta ci gaba da zama ta mai kaya, ta wanda ya mallaka ɗin. Ka ba mutum daman amfani da kaya, amma ainihin mallakan abin na hannunka. Sawa'un amfanin na ɗan lokaci, kamar ba da dabba a amfani da ita na ɗan lokaci, aro, ko irin bayarwa domin ta samar ma mutum da nono misali, shine minha, ko bayarwa domin fahal ya haifar masa da matan dabbobinsa, shine itraq, ko ba da aro mutlaƙan shine ariya. Wato dai duk wani abu da zaka ba mutum, ka ba shi ya amfani da wannan abin. Idan gida ne misali, idan matsayin rayuwansa ne umra, ko kuwa ka ba shi ya zauna na ɗan lokaci sukna, ko a'a ka ba shi a rukba ne, idan ka riga rasuwa shi ya riƙe, in ya riga rasuwa abin ya dawo maka, wanda muka ce malamai suna ganin akwai garari a cikinsa. To, kowanne daga cikin waɗannan dai a nau'o'i ne na mallakawa mutum a manfa'a, tamlikul manfa'a ma'astibqa'ir raqaba. Malaman Malikiya sun saba da da yawa daga cikin malamai a cikin mas'alan umra, wanda suke ganin cewa in mutum ya bada abu, idan rayuwan wanda aka ba ya ƙare, zai dawo zuwa ga wanda ya bayar. Ga hadisi na Jabir ibn Abdullahi al-Ansari a farko, to wanda muka karanta a baya. To amma wannan hadisin malaman Malikiya suna masa kallo saɓanin yadda sauran malamai suke masa kallo. Wasu daga cikinsu suna ganin hadisi ne mansuhi, to amma babu dalilin naskhinsa, musamman kamar yadda muka sani a kullum aljam'u muqaddamun ala at-tarjih. To ma imkaniyatil jam'i ba dalilin junuhi zuwa ga tarjihi. A hadisin mun karanta shi a baya, ayyuma rajulin u'mira umra lahu wa li'aqibihi fa innaha lillazi yu'taha la tarji'u ila alladhi a'taha abada, li'annahu a'ta ata'an waqa'at alayhi al-mawarith. To amma anan malaman Malikiya suka ce abin da ya sa umran ba za ta dawo zuwa ga wanda ya bayar ba, saboda ya ce laka wali aqibika. To tunda ya ce laka wali aqibika, matukan da ragowan aqibu, matukan da ragowan zuri'an wanda aka ba, to za su ci gaba da amfana da ita. Saboda kaga zuri'a matukan bata yanke ba, to amfanan zuri'an wannan mutumin ba za ta yanke ba. So ba wai abi da iyaka bane umran. Abin da yasa bai da iyaka saboda kasancewan zuri'an za su ci gaba da samuwa, shi kuma za su ci gaba da amfana da abin. Amma da zai faru zuri'an su yanke, an ce laka wali aqibika sai ya zama bai haihu ba, ko an ce laka wali aqibika sai ya zama ƴaƴansa ya haifi ƴaƴa amma ƴaƴan ba su hayayyafa ba, kaga zuri'ansa ta yanke daga nan. To in dai haka ya faru, to umran za ta dawo, kayan za su dawo wajen Wanda ya bayar ko wajen wanda suke da gadonsa. Wannan shine fahimtar malaman Malikiya ga wannan hadisin. Wallahu a'lam. وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن عبد الرحمن بن القاسم أنه سمع مكحولا الدمشقية يسأل القاسم بن محمد عن الأمرة وما يقول الناس فيها، فقال القاسم بن محمد: ما أدركت الناس إلا وهم على شروطهم في أموالهم وفيما أعطوا. Wato wannan hadisin ganin da isnadinsa daga Alƙasim ibn Muhammad, daga Abdurrahman ibn Alƙasim. Mun san dai wane ne Abdurrahman. Ya ji Makhul na tambayan mahaifinsa Alƙasim ibn Muhammad, a jikan Sayyidina Abubakar sananne, akan umra, ma yaqulu nasu fiha, me malamai suke cewa akan shi. Faqala Al-Qasim ibn Muhammad, sai Al-Qasim yake cewa: ma adraktu nasa illa wahum ala shurutihim fi amwalihim wa fi ma utu. Yace ban sami mutane ba sai suna kan sharaɗin su, domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce al-muslimuna ala shurutihim, a musulmai suna kan sharaɗin su, matukan sharaɗin nan bai halatta haram ko ya haramta halal ba. To saboda haka, to kuma balle ma ka san dama mu'amala ne wannan, so aqd ne shi kuma aqd. A ga nan Allah subhanahu wataala ya faɗa mana a farkon suratul Ma'ida: ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud. Saboda haka mutane suna kan sharaɗin su a cikin uqud. Duk abin da aka gina sharaɗi a cikin aqd da shi, to ya zama sashi na wannan aqd ɗin, a cika shi. Yace to mutane suna kan sharuɗansu a cikin dukiyansu, wa fi ma u'tu, da kuma cikin abin da aka ba su, cikin nasu dukiyan idan su suka bayar da shi, da kuma cikin su abin da aka ba su. Watan dai duk sharaɗin da suka yi, to wannan sharaɗin matukan bai halatta haram ko ya haramta halal ba, za a girmama wannan sharaɗin, za a lura da shi. Saboda haka idan mutum ya ce ya ba da abu a matsayin umra, to abin ma'ana kenan wannan fahimtar Imamu Malik kenan aka dawo kan shi, ko fahimtar malaman Malikiya kenan. Imam Malik ya kaddamar da hadisin Jabir, amma sai ya kawo wasu hadisai mauqufai domin koko a matsayin sharhi ga koko wasu maganganun magabata, a matsayin sharhi na wannan maganar na Aljabir ibn Abdullah, cewa ba fa ana nufin cewa ba za ta taɓa dawowa ba ne, ana nufin ba za ta taɓa dawowa ba ne idan akib ɗin ba su yanke ba. Kamar yadda muka ce, idan akib suka yanke, to nan malamai sun yi saɓani, wasu suka tafi akan cewa, waɗanda ba fahimtar malaman Malikiya suke kai ba, suka tafi akan cewa to za a mayar baitul mal kenan, ya zama na musulmi. Su kuma malaman Malikiya suka tafi akan a'a, nan zai dawo zuwa ga mutum ko zuwa ga magadansa. Qala Yahya: sami'tu Malikan yaqul: wa ala dhalika al-amru indana anna al-umra tarji'u ila alladhi a'maraha idza lam yaqul hiya laka wa li'aqibika. Yahya ya ce na ji Imamu Malik yana cewa wannan lamarin haka yake a wajenmu, cewa umra idan aka yi to za ta dawo wajen wanda ya bayar da ita. Idan mutum ya bayar da umra, za ta dawo zuwa gare shi, matukan bai ce na baka kai da zuri'anka ba. Idan ya ce na baka kai da zuri'anka, ko ga nan ku zauna kai da zuri'anka, to kaga babu ranar dawowa gare shi. Amma abin da yasa babu ranar dawowa gare shi, saboda shine waqa'at fihi al-mawarith. Wato waqa'at fihi al-mawarith ba yana nufin cewan magada sun gada sun rarraba ba, wato za a ya magada sun shiga ciki. Tunda magada sun shiga ciki, to za su ci gaba da shiga ciki, don haka zai zama babu ranan da zai yanke. Wannan fahimtar malaman Malikiya kenan. Wasu kuma suna ganin an ce hiya laka wali aqibika ko hiya laka, kenan ya tashi a mallakan mutum. Idan har ya rasu, a magadansa za su mallaka. In dai an ambaci wali aqibika, kenan ya zama kyauta, ya tashi a umra.
Wa haddathani an Malikin an Nafi anna Abdullah ibn Umar waritha min Hafsata binti Umar daraha qala wa kanat Hafsatu qad askanat binta Zaid ibn al-Khattab ma ashat, falamma tuwfiyat bintu Zaid qabada Abdullah ibn Umar al-maskana wa ra'a annahu lahu. To kaga wannan yana fassara fahimta, yana ƙara tabbatar da fahimtar malaman Malikiya a cikin wannan matsala, cewa Sayyidina Abdullahi ibn Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya karɓi wani gida da Sayyidatuna Hafsa, Allah ya ƙara mata yarda, ta ba 'yar baffanta ta zauna matukan tana raye, shine umra ɗin, ta zauna tsawon rayuwanta. To bayan wannan 'yar baffan ta rasu, sai Sayyidina Abdullahi ibn Umar ya karɓi gidan, ya ga cewan shi ya fi cancanta da mallakan gidan saboda shi ne magajin Sayyidatuna Hafsa bintu Umar, Allah ya ƙara mata yarda, dan haka uwar mu'minai. Saboda haka sai ya karɓi gidan, yana ganin cewan gidansa ne tunda shi yana gadon Sayyidatuna Hafsa, kuma wacce aka ba an bata da sharaɗin matukan tana raye ne, kuma yanzu ta rasu, saboda gida ya koma gare shi. Allah ya ƙara masa yarda. Wannan dai kamar yadda muka ce matsala kenan a cikin umra. Wannan mun yi bayani gwargwado akan muhimmancinsa, musamman a irin mujtama'at ɗinmu. Babul qada'i fil luqta ko fil luqata. Wannan babin yana magana akan tsuntuwa. Tsuntuwa kamar yadda muka sani shine mutum, malamai suna bambanta, wasu suna bambanta addawal ko addal ko addalatu da alluqatatu. Addalatu shine abin da da kansa ya ɓace aka same shi, kamar dabba kenan, ya ɓace da kanshi sai ka same shi, wannan hukuncinsa daban. Da alluqatatu abin da yake ganin shi aka yi a ƙasa aka ɗauka, ko ya faɗi ne, ko ya wani ya yi misin ɗinsa na wani ne. A baya akwai saɓani, amma saɓanin yana da alaƙa ne kai tsaye da nagartan al'umma a zamani. Misali, Sayyidina Abdullahi ibn Umar yana karhanta ɗaukan tsuntuwa. A ganinsa ba dalilin da in ka ga abu ya faɗi na wani za ka ɗauka, ko da dan kai ta'arifi, ka bar shi har mai shi ya biyo hanya ya gani ya ɗauki abinsa. Kaga wannan nagarta ce ta zamaninsu ta haifar da aka sami wannan saɓanin. Shi yasa za mu gani ma akan dawalul ibli ko da kuma yanda Sayyidina Uthman ya ga zamani ya canza, ya wato wannan yana nuna mana cewa zamani yana da tasiri cikin hukunci. Wannan muhimmin mas'ala ne, muhimmin mas'ala ne. Wato canzawan zamani yana tasiri cikin canzawan hukunci. Tuhdathu lin-nasi aqdiya biqadri ma ahdathu ko? Dan haka malamai sai suka ce to shikenan, tsuntuwan bari a kasa shi kashi uku. Akwai abin da in ka gani dole ka ɗauka dan kai ta'arifi, ba dole ka ɗauka dan ka amfana da shi ba, dole ka ɗauka don ka nemi mai shi, kai cigiya ka ba mai shi. Shine abin da yake da kima kuma kake ganin cewa in ka tsallake wani zai ɗauka ya ɓoye, kake da kyakkyawan zaton idan ka tsallake wani zai ɗauka kuma shikenan abin ya ɓata. Akwai abin da in ka gani ya kyautu ka ɗauka, shine abin da yake yana da ƙima kuma kana da kyakkyawan zaton cewan za ka iya neman mai shi ka bashi, amma baka da tabbas ɗin cewan in wani ya zo bayan ka zai ɗauka ya nema ko ba zai nema ba. To a nan tunda da wannan niyyar ne Ya kyautu ka ɗauka ka nemi mai shi. Akwai abin da ɗaukan makruhi ne, shine idan ya zama wajen da kake kana kyakkyawan zaton cewan a mai shi zai iya ɗauka, ya zai iya dawowa ya ga abinsa, ko kuma a'a, kai ɗin ka ɗauka ba domin kai ta'arifi ba ne, ka ɗauka ne domin kai kanka ka je kai amfani da shi. Mun sani a asali a haram ba a ɗaukan tsintuwa, sai dan wato yanayin zamani malamai suka yi fatawoyi a game da wannan. Amma shi tsintuwan kuma gaba ɗayan shi ma fa ana maganan abu mai ƙima ne. Luqtatun zatu sharaf. Wato abin da yake da ƙima, ba ana maganan abu wanda yake bai da wani ƙima ba. Shi yasa malamai sun rarraba. Suka ce wato akwai abin da yake ya kai aƙalla dinari 1 zuwa sama. Amma shi ma ka san wannan ya danganta da waje ne. A wani waje abin da ake kira mai kima ba dole shine a wani waje ba. So malaman da suka yi wannan ijtihadin sun lura da zamaninsu. A zamaninsu abu mai kima shine abin da bai gaza dinari guda ba misali. Dinari guda shine kamar nawa a naira yanzu? Ina ganin zai kai wajen 500,000 ko ya fi. Wuraren 500,000. Kuɗi ya lalace. A dinarin nan ‘yan shekaru kaɗan bai kai 100,000 ba. Amma dai lallai yanzu dinari ɗaya zai kai 500,000. To sai suke cewa shine abu mai kima dan an gani, amma kaga yanzu a zamaninmu ko 10,000 ma ai mu a wajenmu ai kuɗi ne mai kima ko? Wanda yake idan mutum ya bar shi a wajen wasu babban kuɗi ne za su ɗauka. To sai suka ɗauki abin daga dinari 1 zuwa sama, ko kuma daga dirhami zuwa dinari. To shi ma kaga sai suka ɗauke shi a matsayin, wasu kuma su ce a'a, daga kamar dirhami 4 haka zuwa dinari 1. To sai kuma abin da yake ƙasa da dirhami 1, wannan bai da wani kima. In ka ɗauka kai amfani da shi ma ba laifi ba ne, sai dai kawai in mai shi ya zo ba sai kai tarifi ba, ba sai ka yi cigiya ba. Ka ga ₦500 ka ɗauka, to ina za a ce ka dinga cigiyan ₦500, mai ₦500 a Abuja fa, dan a wani gari kuma ₦500 ɗin ita ma kuɗi ce mai yawa. Shukran jazila. Shukran. To saboda haka kamar ina? Saboda su arzikinsu a shanu ne ba kuɗi ba. Ba saba da kuɗi cash ba, sun fi sabawa da kayan kuɗi. To saboda haka wato dai ya danganta da a gari me ake kira kuɗi. Don abin da yake ba wani mai kima ba, babu laifi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rana ya ga dabino ko yake cewa da ba din kada wannan dabino ya zama na sadaka ba ne da ya ɗauka ya ci. Kaga anan ya nuna cewa abin da ba mai kima ba za ka yi amfani shi, amma har shi ma inda mai shi zai zo ya claiming yana son abinsa, za ka mayar masa. To a taƙaice dai wannan shine. Ko da yake dai akwai maganganu da a ƙarƙashin lokata, amma dai muna karatu insha Allah za su riƙa zuwa, a kila muna tattauna ko kuma kila tambayoyi za su bijiro da su. Haddathani Yahya an Malik an Rabi'a ibn Abdurrahman an Yazid مولى المنبعث عن زيد بن خالد الجهني أنه قال: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فسأله عن اللقطة فقال: اعرف عفاصها ووكاءها ثم عرفها سنة، فإن جاء صاحبها وإلا فشأنك بها. قال: فضالة الغنم يا رسول الله. قال: هي لك أو لأخيك أو للذئب. قال: فضالة الإبل. قال: ما لك ولها، معها سقاؤها وحذاؤها، ترد الماء وتأكل الشجر حتى يلقاها ربها. Wannan mutumin ya tsananta cikin tambaya har sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya wato Amma a ce an ya kai ga yanayi na canzawa, don me wannan zai ta irin waɗannan tambayoyin? Ba a son tanattu'i cikin tambaya, wato tsanantawa cikin tambaya. La tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum wa sakata an ashiya'a rahmatan bikum ko ghaira nisyan. Saboda haka ba a son tsanantawa cikin tambayoyi. Hadisin ga nan daga Zaid ibn Khalid, ya ce wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ya tambaye shi akan tsuntuwa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, a ka san ifas ɗinta. Ifas shine kaman abin da ake saka a kuɗi ɗin a ɗaure, irin wanda magabata suke amfani da shi, irin lalita ɗin nan. Amma ka san kowane zamani da kalan yadda lalitar su take. A to irin tasu ɗin, yar dai lalitan da ake sakawan, suna ɗan sakawa a cikin ɗan wani abu mai kama da ɗan abu haka, jaka ta fata, sai su ɗaure ta. To lalitar ta jakar ta fatan ita ce ifas ɗin, kamar ka ce wallet kawai yanzu. Wa wika'aha, wika ɗin shine igiyan da ake amfani da shi a sama a ɗaure. In suka saka, tun da su zamanin su ba zip, za su saka wani abu kuma a sama, ɗan kyalle haka, su ɗaure shi. Sun ma'arifa sanatan, sannan ka yi shekara kana cigiya. A nan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tsayar da cewa abin da za ka sani akan ifas da wika saboda hikimomi da dama. Daga ciki har da kiyaye wa mai kayan sirrinsa. Wa ya kai ka buɗewa ka bincika ka ƙirga ka ga nawa ne? Ina ruwanka da dukiyansa da sirrin kuɗinsa da abin da ke ciki? Kai dai kaga surrarsa, kaga ifas ɗinsa, kaga ga ka san kalan container ɗin, ka san kalan abin da ya rufe da shi, shikenan ka adana. In ya zo ya ba da bayanansu su bayyanannu. Kuma sannan ma na biyu, shi dukiyan da ke ciki ba dole ya iya ba da bayaninsa daidai ba. Zai yi yana ɗan amfani da shi, wani dalili ya sa ya ɗauka, wani dalili ya sa ya ɗan taɓa, ba dole ya iya tuna exactly nawa ne kuɗin ba. Saboda ba sharaɗi ba ne. In ya faɗi waɗannan biyun, wajibinka ka bashi. In ka bashi sai ya bayyana ba nashi ba ne daga baya, sai ainihin mai kuɗin ya zo, sai shi ya faɗi bayanai wanda ya tabbatar da cewa shi ne mai kuɗi, to anan kai ka fita, ba haƙƙi a kanka. Saboda abin da shari'a ta maka umurni ka sani ka tambaya, ka sani ka tambaya. Saboda haka sai ka haɗa su, to wane ya zo ya karɓa ya ce nashi ne, je ka can ka haɗu da shi, ku haɗu da alƙali, ai ta shari'a. Ni na riga na bashi, na fita. Ina fatan mun fahimta. Amma idan ya zama da saɓani da wato kama a ce dispute kenan, ko mutane biyu sun zo suna da'awa, to kaga a nan ne maganar rantsuwa zai shigo da sauransu. Da haka dai wajibinka kawai ka san ifas ɗin da wika ɗin, ba ruwanka da abin da ke ciki na kuɗi na mutum. Illa dai idan kuma ka buɗe ka sani ɗin saboda sanin mai kiman ne ko mara kiman ne, shi ma ba wai an yi laifi bane. Amma dai shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce maka sai ka san wannan content ɗin na kuɗin ba. A kun ma'arifa sanatan, sannan kuma ka shekara kana tarifi. Tarifi a nan ya danganta mazan ɗin inda mai kuɗin yake. Ba zai yi ka je ka tsinci kuɗi a Wuse Market, sai ka zo ka je kasuwan Karu ka dinga tarifi na shekara, wai kana jiran shekara ta yi ka ci ba. A'a, inda ka ɗauki kuɗin ka tsinta, a nan za ka yi tarifi. Ko kuma a'a, idan misali a airport ne, daidai lokacin jirgin fasinjan jirgi kaza ne za su tashi misali, ko to sai suka tashi suka bar kayansu suka tafi, sai ka gani. To kaga anan mazan ɗin shine garin da jarida in ba zai istihlakin kuɗin ba, wato in ba zai zama ya ci abu mai kima ƙwarai cikin dukiyan ba. Ya danganta dukiyan da yawa. Za mu ga hadisin wanda ya ga dinari 80. To ya dinari 80 a wannan zamanin wajen naira miliyan 40 kenan a lissafin da muka yi akan 500,000 biyar. Kaga kuɗi ne mai yawa. Ba laifi dan kai advertising, ka bincika mai shi, dan ka kashe ɗan 100,000 ko 200 ko har 500 ma. To babu laifi har sanarwa a kafafen yaɗa labarai da sauransu, social media da sauransu. Ka bi dai duk hanyar da ka san za ka Za ka isa zuwa ga mai shi. Sashin ibada ne, ba wai mutum ya je yana cigiya a wajen da ya san ba zai. Malamai suka ce har yanda za ka yi cigiyan sun ayyana cewa idan da farko farko, kwanakin farko, tun da shine farkon bacewa mai shi zai zama desperate, yana neman abinsa ko. To a irin waɗannan kwanakin farkon yana da kyau kullum kai cigiya, kullum ka zo kasuwan da ka batar da ka tsinci abin kai cigiya, ko wani ya bar abu a wajen nan, ko wani kaza irin wannan. Sannan daga nan sai ka ɗan fara ɗaga ƙafa, kana yi ɗan kwana uku uku haka har dai a shekara. Ba yana nufin tsawon shekaran kullum sai ka zo kai cigiya ba, ba zai yi ba. Amma dai a kwanakin farko to ya zama ka tsananta binciken, saboda a zato duk mutumin da ya yarda abu kwana ɗaya, biyu, uku zai dawo ya waiwayi wannan abin nashi. A fa in ja a sahibuha, idan mai kayan ya zo ya tabbatar da sifofin nan na ifas ɗin da wika ɗin suka tabbata yanda abin yake ne, to shikenan, kai baka da, ba wajibinka ba ne, kamar yadda muka ce ba wajibinka ba ne sai yayi bayanin kuma kuɗin na ciki da notes ɗin cewa naira kaza ne, kuma yan dubu dubu guda kaza, yan ɗari biyar biyar guda kaza. Wannan ba Allah bai ɗaura maka ba. Wa illa fa sha'anaka biha, idan kuma bai zo ba har bayan shekara, to za ka yi amfani da kuɗin. Amma kamar yadda muka ce, idan ka yi amfani da shi kuma ya zo bayan nan, za ka yi zamana. Tadmanu ma akhadta. So ba fa sha'anaka biha a nan dai yana nufin cewa in har ba a samu mai shi ba, to kai ne mafi cancanta da amfana da wannan dukiya. Amma ba yana nufin cewa ko da zai zo kuma daga baya ba za a bashi kayansa ba, za ka bashi abin shi. Qala fa dallatul ghanami ya rasulullah. Kaga kamar yadda muka ce bambancin dallatu da luqatatu, illa malamai da yawa ba su bambanta ba tun daga yana ma dai sun zo a hadisi ɗaya da hukunci ɗaya. Illa dai kamar yadda muka sani ita dalla, kuma sannan kamar yadda muke so mu fahimta shi dallatul ghanami fa, kar ka ɗauka kawai kaga akuya a bayan gida ita kaɗai ba ƴan uwanta kace dallatul ghanami ne. Ba abin da ake nufi ba kenan. Abin da ake nufi, akuya ta ɓace cikin jeji nesa ƙwarai da gidaje, inda in ka barta ma naman daji zai zo ya cinye. An fahimta? Amma akwai awakin da misali ɗan bayan gari haka za su je ɗan tafiyan kilomita 1, 2, ko su je su hau dutse ko makamantan wannan suna kiwo, ko su je su zauna irin wannan wurin. Wannan ba a kiransu dalatul ghanami. Wannan suna nan a gidansu. Ba za ta zama dalla ba sai in ta fita daga cikin ƴan uwanta a cikin kurmin daji, kurmin dajin da kuma ake zaton cuta. Idan ba a sami wanda ya gaggawan ɗauka ba, domin a wannan wajen musamman kuma lokacin da yake akwai namun daji, to ai kamar yadda hadisi ya faɗi ne, hiya laka aw li akhika aw lidhibi, ko dan in ma baka ɗauka ba naman daji zai zo ya cinye ta. Saboda haka a nan in ta zama a cikin ƙurmin daji ake cewa ko? To na ƙungurmin daji, a cikin ƙungurmin daji ne, to za ka iya ka ɗauka ka yi amfani da namanta. Mun fa fahimta ƙungurmin daji ba irin yadda 'yan farautan zamani suke yi ba. Sai mutum ya ɗan fita bayan gari kilomita 1, 2, ya je ya ɗauko akuyar mutane ya ce wai yayo farauta. Kaga wannan sata ne kawai. Ko? Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce hiya laka aw li akhika aw lidhibi. Saboda haka a nan akwai abu sharuɗa. Na farko dai wajen ya zama mazanul madarra ne, wato waje ne da ake zaton idan ma baka ɗauka ba zi'ib ɗin zai zo ya ɗauka. Amma inda yake ta aminta daga zi'ab ɗin, babu tsoron yuyuwan ma zi'ab ɗin. Misali akwai dazuzzuka yanzu da an san cewa babu namun dajin da za su iya cinye manyan dabbobi irin wannan ko? Sai dai kila ɗan zomo da kurege, amma babu manyan namun jeji a wannan wurin. To ba wannan ka'idar ta tashi, zaka barta ta ci gaba da yawonta har mai ita in rabo ne ya zo ya ɗauki abinsa. Kuma kamar yadda dai muka faɗi tun asali ma ga ƙaulin Abdullahi ibn Umar nan, shi da fahimtansa da Abdullahi ibn Abbasin ma, shi ma yana cikin wannan fahimtan irin na Sayyidina Abdullahi ibn Umar cewa ba za ka taɓa irin wannan kayan ba, za ka bar su Har mai su ya gani ya ɗauki kayansa. A qala fadallatul ibli, sai ya ƙara matsawa cewa to ya Rasulullahi, raƙumar da ta ɓace fa, to ban da shi raƙuma ya wani ɓacewa kuma raƙumi zai yi? Ya ce raƙumin da ya ɓace fa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce malaka wa mala, ce ina ruwanka da ita raƙuma kuma, ma'aha siqa'uha wa hidha'uha. Raƙuma komin daji komin nisa tana tare da kwantenanta na ruwa, in ta sha ruwa za ta yi kwanaki bata ƙara buƙatar ruwa ba har lokacin da za ta iya zuwa ta ƙara samun ruwa. Saboda haka ba za ka ce a'a na ɗauka ina tsoron ta halaka ba ne, tana kwanaki bata buƙaci ruwa ba. Har ma matafiya a da masu raƙuma in ruwa ya yanke musu suka rasa yanda za su yi suna buƙata, sukan yanka raƙumin su ɗibi su yi amfani da wannan ruwan ko, saboda ita tana shan ruwa kuma ta aje na buƙata daga baya, tana dawo da shi tana ƙara shan shi, tana buƙatar shi, tana reserving, tana da reservoir, shine siqa'uha. Wa hidha'uha, tana da kofatanta da ba za ka ce tafiya a wajen zai cutar da ita ba, wato koya take tafiya ba zai cutar da ita, yanayin ƙaya da dutse da sauransu, za ta je duk inda ake so har ta isa inda take buƙatan zuwa, ko mai ita zai iya zuwa ya same ta, ko zai ci giya zai kai zuwa gare ta. Ko a'a hidha'uha tana da wato abincinta tare da ita, ruwa da abinci gaba ɗaya. Wa hidha'uha tana da kofatanta da za ta iya kare kanta idan wani dabba ya mata itida'i, idan wata dabba ta kai mata hari, za ta iya faɗa da kanta domin kare kanta. Saboda haka wato dai tana da kofatanta da za ta taka ta tafi inda za ta je, kafafunta da za ta je da su inda za ta har ta sami abin da take buƙata, ko kuwa za ta kare kanta daga itida'in mai itida'i. Taridul ma'a, tana zuwa wajen ruwa, wa ta'kulu shajar, tana cin itatuwa. Hatta yalqaha rabbuha, har ma abucinta ya zo ya same ta. Saboda haka barta a daji ta ta kiwonta kawai, ta ta yawanta, ta ta tafiyanta har mai ita ya zo ya same ta. Kamar yadda muka ce wannan shine asali a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da umarnin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma da yake sahabbai sun fahimci wannan umarnin, umarni ne wanda yake wato an yi shi gwargwadon zamani, kamar yadda muka ce kaulin su sayyidina Abdullahi ibn Umar ma kauli ne da gwargwadon zamanin su. Da haka kuma wannan umarnin na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam umarni ne gwargwadon zamanin. A wannan zamanin akwai aminci, amma yanzu ba ma raƙumin ba, har mai raƙumin ma sacewa ake, ko ba haka ba? Har mai raƙumin ma yanzu sace shi ake yi. Saboda kaga zamani ya canza. Dan haka sayyidina Uthman da ya ga irin wannan canjin zamanin ya canza wannan hukuncin, kuma su ne suka fi kowa biyayya ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, amma su suka fi kowa fahimtan ma'anonan umurnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, watan qara'in din da ke kewaye da kowane umurni da abin da zai sa wato a su gane cewa wannan umurni ne na ai aiki da shi harfiyan nassin, ko umurni ne saboda yanayi. Mun ina yawan ba da misali da sallan tarawihi, kaga sallah ce ko sallu kama ra'aytumuni usalli, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Amma sahabbai ba su fahimci wannan adadin raka'o'in a matsayin umurni ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, duk da gashi shi ga abin da yake yi, amma sai suka cewa ƙofa ce buɗaɗɗiya, za mu iya mu ƙara akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Abin nufi dai raya mafi yawan daren. Qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alaihi. Ko? Saboda haka suka fahimci cewa raya mafi yawan daren ake nufi, ba adadin raka'o'in ba. Don haka su Imamu Malik suka zo suka riƙa ma raka'a 37. Suka ƙara wato raka'o'i da dama, huɗu huɗu sau huɗu a tsakanin wato bayan kowace tarwiha suka ƙara raka'a huɗu a maimakon ɗawafi da mutanen Makka suke, tunda su suna Madina ba za su yi ɗawafi ba, to bari mu ƙara raka'o'i a cikin sallah.
Kuma wannan bai zama bid'a ba ko kaɗan, duk da cikin sallah ce. Mu lura, cikin sallah ce, kuma sallah suka ƙara wani abu wanda yake da alaƙa da adadi. Mun sani adadi wani abu ne wanda yake babu wato ƙiyasi a kan shi, ko ba adadi ba a cewa babu abu ne wanda zaka ce okay, to an yi adadi kaza, bari mu kiyasi mi kaza. Wato abu ne wanda yake kaman ka ce wato ba ma'alul bane, ba abu ne wanda zaka iya cewa ga illansa ba. Don haka duk abin da kuma ba za ka iya riskan illansa ba, ba za ka iya kiyasin wani abu akan shi ba. To amma duk da haka wato abu ne na ta'abbud, ko abu ne na ta'abbud. Idan aka ce bulala a 80 za a yi wa wanda ya yi ƙazafi, ba za ka yi ƙiyasin wani adadin bulala akan wannan ba. To ko da yake malamai sun yi ƙiyasin, Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya yi ƙiyasin haddin shan giya ko akan wannan. Amma dai wannan matsala ce da abin da muke nufi kiyasin adadin, watan adadin ka rage ko ka ƙara ko makamancin wannan. Wa haddathani an Malikin an Ayyub ibn Musa an Muawiyah ibn Abdullah ibn Badr al-Juhani anna abahu akhbarahu annahu nazala manzila qaumin bi tariq ash-Sham فوجد صرة فيها 80 دينارا فذكرها لعمر بن الخطاب فقال له عمر: عرفها على أبواب المساجد واذكرها لكل من يأتي من الشام سنة، فإذا مضت السنة فشأنك بها. Wannan hadisin daga yanan daga Abdullahi ibn Badrin al-Juhani ya ce ya sauka a wani masauki haka akan hanyar shi na Sham, wato kamar yana cikin ayari kenan. Sai ya sami bayan ayari sun tashi, sai ya tsinci wata 'yar lalita, a cikinta akwai dinari 80. Da ya dawo sai ya gaya wa Sayyidina Umar, ga fa kuɗi ya tsinta dinari 80. Kaga mutanen Allah, su yanzu mutanenmu a wannan zamanin, irin za ka yi riƙa yawan ganin videos, ba ma wai mutane suna irin gwada mutane ko mutum sai ya ɗan yarda abu yana so ya gwada mutane, ya gwada amanansu, duk da ba wai abu ne mai kyau ba. Sai ka ga lil asaf, maimakon ba wai maganan wai ya ɓace ba a game shi ba, ƙoƙari suke ya zai kau da kai ya zama bai gani ba, sai sauri su ɗauke su ɓoye. Ya za su yi su ɗauke hankalinsa in dai mutum ya yarda abu ya rasa, kuma ba masallaci ba kasuwa, har a masallaci. To in dai mutane za su je ɗakin Ka'aba ma suna sane, ai kaga yanzu kamar abin da ake, duk da ba wai na ce wai shi abu muhtaram bane, na yi bayani cewa abin da aka yar sai in gairu muhtaram, sai in muhtaram, ko duk abin da ake magana na lokata ɗin nan ana nufin abu mai kima, kamar yadda muka ce malamai sun kimanta kiman ma da abu maɗaukaki. To amma yanzu misali zahiran abin da mutane da yawa suke a wajen haram na in sun zo shiga sai su bar takalmin su a bakin ƙofa. Da yawa suna bari ne saboda zaton cewa za su je su dawo su ɗauki takalmin su, wajen ba wajen da za ka zo ka ɗauki takalmin wani bane. Wasu kuma sun ɗauki wannan al'ada da sun fito duk takalmin da ya fi masu kyau sai su zura su tafi da shi, a zaton cewa ai wai in ma ba su ɗauka ba za a share. To ina ruwanka? Ina ruwanka da kayan mutane? To saboda haka a taƙaice wato zamani ne yake canzawa. Kaga shi wannan ya tsinci dinari 80 amma har ya dawo yana tambaya. Ko da yake yanzu din ma alhamdulillah ya zama abin jaka da dala miliyan 1 ya zo ya nemi mai ita ya bashi. Wannan shine wajibi. Ya kamata abin mamaki ya zama ƙasa da haka ne, wato wanda ya saɓanin wannan da badin canzawan zamanin ba. Kamar yadda muka ce yanzu mutane har 'yan kasuwa ma da dama, abin da ya hana ni kasuwanci da na fara ina da daɗewa ina ƙarami, to amma sai na ga watan kalan irin wannan kasuwancin, sai na ga abin da yake faruwa shine.
A kasuwancin smartness ne, duk da na'am kasuwanci ya ginu akan kiyasa, amma ba irin wannan kiyasa ɗin ba. Wato kawai menene kasuwanci? Kai kuskure kuɗinka ya shiga hannun wani, shikenan ya ci riba. Kai kuskure haƙƙinka ya je hannunsa, shikenan magana ta ƙare. Sai kuma abin da Allah ya yi. A mafi sauƙin abu shine ka zama bega, mafi sauƙi kenan, ka zama bega, sai dai ka zo kuma ka riƙa roƙo, kana lallashi, kana kama ƙafa, haƙƙinka ya fito. In dai shi yasa ni yana daga cikin ƙa'idoji na bana ba da bashi. In dai ina da abin, in mutum ya zo nema zan bashi kyauta. In ina da shi ina son bayar. Saboda da ka bayar da sunan bashi, duk da bashi abu ne mai kyau, saboda mutum bai tambaye ka ba sai da yake buƙata. Amma galiban a zamanin da muke ciki, in ka ba mutum bashi, kamar yadda hadisi ya faɗa dama, mai tsoron Allah ne yake mayarwa. In yana da niyya mai kyau, yana son mayarwa, Allah zai taimake shi akai. To amma galiban wani attajiri yana faɗa mana, ya ce farkon dawowan shi, ya dawo Najeriya daga Turai, yana da abokai suna zama a majalisa haka, yana da dukiya. Sai ya ga to ya shi yana da kuɗi, su ba su da shi. Sai ce to bari duka ya ba kowa jari. Sai ya ɗauki kowa tun wancan lokacin, ina zaton kamar dala 10,000 goma. Zamani ne mai daɗewa, tun irin farkon 80s, kuɗi ne mai yawa da ya ɗauka ya ba kowa a cikinsu. To cewa zuwa lokaci kaza za ku juya za ku dawo min da shi, ko ga tsarin da za a dawo da shi. Ana nan ana nan sai ya ga majalisa ya fara raguwa, majalisa yana raguwa, har dai ya dawo wani lokaci sai ya fito majalisan da suke fira ya sami kansa shi kaɗai. Sai wata rana ya san dabaran da zai ya sa wani, ina zato wani abokinsa daban, ya haɗa duka jama'a, bai su san cewan zai zo ba. Ya haɗa duka su 10 ya gayyace su kamar dina. Sai da suka zo shi ma ya zo. Ya ce to wallahi na sa a haɗa ku ne don in gaya muku na yafi. Saboda ya ce na ga zan rasa kuɗi in rasa abokai. Zai rasa kuɗin shi kuma ya rasa abokan shi. Sun za su ɓace saboda ba za su biya ba. To don haka wannan yana daga cikin illan da ke tattare da a zamanin da muke ciki. To da kuma bambancin mu da wancan zamanin. So a zamanin su a waɗancan hukunce-hukuncen suna nan, amma mu zamanin mu dole abubuwan suna canzawa. Sayyidina Umar ya ce masa a ka sanar a ƙofofin masallatai. Nan an ambaci ƙofar masallaci saboda nan ne ake zaton kowa da kowa zai zo. Waje ne da wajibin kowa da kowa ya zo. Dan amma ana nufin dai wajen da ake zaton dai mutane za su haɗu. So idan a zamani ya lalace ba a zuwa masallaci, to kaga za ka sanar ne kamar yanzu da yawa da ƙasashen Larabawa zuwa masallaci sai tsofaffi wanda suke ritaya, da ko da yake abin an ce yana ɗan canzawa yanzu alhamdulillah. Wadhkur hali kulli man ya'ti min ash-sham, haka duk wanda ka gamu da shi ya zo daga Sham ka gaya mashi akwai fa kuɗi da na tsinta. In ka so ma za ka iya faɗin adadin kuɗi, inda abin da ake nema ya zo ya faɗi ifas da wika, ya faɗi kalan abin da kuɗin yake ciki. In kuma ka so za ka faɗi kuɗi mai yawa da na tsinta a waje kaza, to Allah idan ko an ji ana cigiya to suna wajena. Fa qala lahu Umar arrifa ala wazkur la kulli man yati min ash-shami sanatan fa idha madat as-sanatu fa sha'naka biha. Idan dabba ce, kamar yadda muka ce in dabba ce babba aka ɗauka, kamar yadda Sayyidina Usman ya ɗauka ya adana ɗin, to idan mai ita ya zo, mai wanda ya tsinta yana da haƙƙin ya nemi ladan abincin da ya ciyar da ita. Bil ma'ruf, abin da ya dace da hankali, aka san daidai gwargwado wannan dabban shine abin da take ci, zai iya neman haƙƙinsa daga ciki. Wa haddathani an Malikin an Nafin anna rajulan wajada luqatatan فجاء إلى عبد الله بن عمر فقال إني وجدت لقطة فماذا ترى فيها؟ فقال له عبد الله بن عمر الرفا. قال قد فعلت. قال زدت. قال قد فعلت. قال عبد الله لا آمرك أن تأكلها ولو شئت لم تأخذها.
Wato wannan wani mutum ne ya yi tsuntuwa, sai ya zo wajen Sayyidina Abdullahi ibn Umar, sai ya ce na yi tsuntuwa, me kake gani? Sai Sayyidina Abdullahi ibn Umar ya ce ka yi shigiya na me ita? Ya ce na yi. Ya ce ka ƙara. Ya ce na ƙara. Wato sai ya ga yana nema ne dai ya ce masa, ya halatta masa irin neman fatawar mutanen zamani yanzu. Mutum zai zo da neman tambaya amma yana da amsar da yake so a bashi. Ko wata rana wani ya zo waje na da tambaya, ce ina so in yi wani abu ne amma ko ka hana ni sai na yi. Wallahi ya ce ko ka hana ni sai na yi. Ya ce to ni ma ka hutar da ni mana, ka waffara min lokaci na, ka ƙyale ni in ji da kaina, tunda ko na hana ka sai ka yi, me amfanin ka zo ka tambaye ni? To da yawa daga masu fatawa suna neman wanda za su halatta musu abin da ransu son ransu yake so. Ya ce la Amurka an ta'kula, ya ce ba na maka umarni ka ci, ban yadda ka ci wannan kuɗin ba. Walau shi ta lam ta'khudh, da ka so in ka san cewan a ba za ka iya biyan haƙƙinta kai cigiya yadda ya wajaba ba, ai da tun farko sai kar ka ɗauka, ka ƙyale yadda ka gani ɗin, ka bar shi a nan a har me shi kamar yadda muka ce, ko kuma wanda ya fi ka tsoron Allah ya fi ka wara, shi ya ɗauka wanda zai iya cigiya ɗin. Amma in ka san kai ba za ka iya biyan haƙƙinsa ba, to ka bar shi a inda ka gani. Wallahu alam. Za mu haƙura haka nan, mu bar abin da ya rage na lokaci don tambayoyi. Allah ya taimake mu. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya haƙuri. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.